Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Na ga shugabannin Izala ɗin nan sun yi suna meeting, har an watsa a social media cewa za su haɗe. Kai, Allah sa su haɗe, ba harɗewa ba. Allah sa su haɗe, ba harɗewa ba. Wallahi muna fatan haka. Bayan sun haɗe kuma, bayan Allah ya sa sun haɗe, to ya zanto kuma sai a yi jiba da ƙungiyar gabaki ɗaya. Mu ma wanda babu da ƙungiyar sai a shigo da mu cikin tafiyar. Ba ƙungiya ba ƙungiyanci. Mu ma yadda mu ma musulmi ne, za a ci yankanmu, za a bi mu sallah, za a aurar mana, za a je janazar mu. Haka muke so, haka muke so. Wallahi ina fata Allah ya sa su haɗe, amma ba harɗewa ba ba. Ga wata magana da zan yi, waccan karo ma na yi ta, zan maimaita ta lokacin da suka haɗu. Wancan karo na yi wata magana, zan maimaita ta. Wallahi yanzu ma idan suka haɗu, in ba sun an haɗu akan Alƙur'ani da hadisi ba, za su rabu. In dai haɗin baki suka yi don su ƙara ƙarfin ƙungiya da ƙungiyanci, wala sai sun rabu, wala sai sun rabu, dole ne sun rabu. A ƙungiya ma ba taɓa yin ta ba, ba ta rabu ba. Ƙungiya ta farko, Khawarij, nawa suka rabu? Nawa suka rabu? Kai.